Sannan kuma a ƙarshe ya ba da amsar tambayoyi ko takardun da wasu ke ta turo man cewar kamar ina rage ana cikin malami dokta yana karatu yana tsaye da shi. Ba ina tsaye da shi ba ne da ra'ayina ko son kaina, sai dai ku lura da wa'insu da ke kusa da su suna da takarda da suke rubutawa, sukan ɗauki abun kamar lacca ake masu yadda za su ƙara ilimi sun tafi makaranta. Dokta Muhammad Rabi'u Rijiyar Lemu, Allah saka da alheri. Kun ga na jero doktoci, ba zan tsaya nan ba, zan ci gaba da yi in Allah yarda. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi, mu ‘yan firamare, to mu ƙara gyara takardarmu don ci gaba da rubutun abin da za mu iya rubutawa. Yanzu ma Dokta Alhassan Sa'idu Adam Jos, bismillah. Alarama Ismaila Maiduguri, bismillah. Bari sa mashi wannan.
Kuma lallai ya ɗauki
Ka daure ka yi haƙuri ka tsaya kan wayan.
Ana ta su kamar yadda ya kamata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. فيا إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga mai kowa da komai, mai iko akan kowa da komai, mahalicin kowa da komai, wanda bai buƙata gurin kowa da komai, bal kowa da komai gurin sa yake buƙata, wanda shine Allah. Muna jaddada mubaya'a ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna fata Ubangiji madaukakin sarki ya ɗauki rayuwarmu bisa wannan hanya ta raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana mutanen garin Mashi, mutanen jihar Katsina, da mutanen Daura, da mutanen Mani, mutanen Jibiya, mutanen Batsari, mutanen Huntuwa, mutanen Malumfashi, mutanen Bakori, mutanen Jikamshi, mutanen Ɗan Musa da Musawa, wato duk dai mutanen Katsina gaba ɗaya da sauran mutanen Najeriya da na Nijar da na Ghana da na Togo. Ina mai godiya da Allah maɗaukakin sarki ya kawo ni a ɗan wannan ƙwararren lokaci in ce wani abu. Amma kiran da ake yi mana a bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata yanzu mu ƙara hankalta. Hankalin nan da za mu yi, mu ƙara tunani, mu ƙara gyara imaninmu, mu san yaya za mu shiga bayan gida mu biya buƙatar da Allah maɗaukacin sarki ya tilasta mana ita, dan dole in ka ci sai ka fitar. Haka Allah ya yan adam, ba kamar aljanna ba ce. Aljanna sai ka yi ta ci, in ka ci ka ƙara kuma ba kashi. Amma a nan gidan duniya in ka ci sai ka yi kashi, in ka sha sai ka yi fitsari. To yaya za mu yi mu koyi shiga bayan gida, mu biya buƙatar mu ta bayan gidan, mu san yaya ake yin bayan gidan, yaya ake tsarkake bayan gidan? Wannan wajibin mu mu koya. Idan ma ba mu yi wannan ba, za mu yaudari kanmu da kanmu, domin duk da ka kai da karatun Alkur'ani ko karatun hadisi ko imani da aƙida, amma baka iya tsarki ba, sallar ka ba karɓaɓɓiya ba ce. Hadisin Annabi ingantacce ya tabbatar mana da wannan: La salata liman la wudu'a lah, wala wudu'a liman la taharata lah. Wannan hadisin hadisi ne kyakkyawan hadisi. Malam Abu Dawud da Malam Tirmidhi sun rawaito shi, Malam Munzir ya faɗe shi a cikin At-Targhib wa Tarhib, sannan Muhammad Nasiruddin Albani ya hassana wannan hadisi. Kyakkyawan hadisi ne. Ba tsarki ko babu alwala ga wanda ba shi da tsarki, haka nan kuma babu sallah ga wanda ba shi da alwala. To kenan sai na sanya da zan yi alwala, kuma sai na sanya da zan yi tsarki. To ka sanya da za a yi tsarki, ka shiga bayan gida, ka biya buƙatar ka, ka fito daga bayan gida yadda shari'a ta ce. Wannan muhimmin abu ne, yan uwana. Mu musulmi Allah ya tara mana baiwa mai yawan gaske, sai dai mu gane ta ba. Ranar tashin kiyama, yadda kuka ga mu ɗin nan muka yi dandazo muka raya sunnar manzon Allah, idan mun kiyaye abin da Allah ya ce, za mu tashi daban, muna kyalkyali, muna haske, ƙafafuwan muna haske, goshin muna haske, hannun muna haske saboda alwala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ka san yadda ake yi. Wata rana ina tafiya, na tsaya a wani masallaci na ƙauye, na ga yadda wani yake, wasu suke alwala, ba mutum ɗaya ba. Na farko ya zo yi na gani, na biyu ya zo yi na gani, na uku ma ya zo yi na gani. Na san wallahi ba iya ba, amma da za ta kuma masallacin na Ahlus Sunna ne. To wajibi mu gyara wannan, mu koyi yadda ake yin alwala, mu koyi yadda ake yin tsarki, mu dinga yin sallolin nafila. Kai musulmi, idan Allah madaukakin sarki ya baka ikon ka shiga bayan gida ka biya buƙatar ka yadda Allah ya ce, addu'a da za ka yi ta shiga bayan gida, Allah zai kakkaɓe maka damuwoyi masu yawan gaske. Yayin fitowa, in ka fito da kafar dama ka ce gufranaka, mutuƙar ba shirka, ka iya alwala, ka iya tsarki, duk zunubin da ka ɗauka ‘yan kaɗan nan da can, Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Kalma ɗaya ta faɗa, gufranak.
Wannan kalmar kawai, wannan kalmar ka faɗa, Allah ya gafarta maka duk zunubanka. To ashe kenan a matsayina wajibi na in san yadda zan faɗi wannan kalmar, wajibi na in iya wannan kalmar, kuma in koye ta, kuma in koya ƴaƴana, in koya matana, in koya aminaina, in koya duk wanda nake so. Iyayena ma in ba su iya ba in koya musu, ban yi laifi ba. Dan uba idan bai iya addini ba ya koya gurin ɗansa, bai yi laifi ba. Da Allah ya ganar da Abubakar Siddiq ya koyi addini, Abu Quhafa mahaifin Abubakar Siddiq zuwa yake ya koyi addini a gurin Abubakar, bai ji kunya ba. Ya zo majalisar manzon Allah ya zauna, in an zo ana tambayar babba ya ce in babban shekaru kuke nema ga mu, in kuma manya kuke nema to ga babban can, sai ga dan uwansa can, sai ya nuna manzon Allah da Abubakar. To wajibi manya su koyi karatu, ƙanana ma su koyi karatu. Aljanna ba a sayanta, aljanna ba a shigarta da buri, ba a shigarta da cewa ni wane ne ko dan wane ko dan ƙungiya wance ne, sai ka yi aiki, sai ka koya. A koyi wannan. Bayan an koyi wannan, a kiyaye da sallolin nafila. Idan an zo sallar asuba a je masallaci a yi sallah, kada ka zama munafiki. Domin manzo Allah ce asqalu salati ala almunafiqin salatu subh wa salatu al-asr fi hadithin, wa fi hadithin salatu subh wa salatu al-isha. Wato mafi nauyin sallah ga munafikai wato ita ce sallar asuba. Munafiki ba ya iya zuwa masallaci da asuba, saboda haka aje masallaci da asuba. Sai ga wata unguwar, wani garin za ga masallaci da asuba yana cika, da la'asar ma yana cika, amma wata unguwar masallaci baya cika da asuba. To a kiyaye wannan. Mata in ba ku zo masallaci kuka yi sallah a gida babu laifi, amma ku koyi sallar, ku koyi yadda ake shiga bayan gida, a koyi yadda ake tsarki. Kuma ko mata koyan tsarkin ku yana da yawa. In kun koyi yadda ake tsarkin fitsari ko bawali in ana so a dan sakaya, ko kuma yadda ake koyan tsarki na bayan gida in ana so a dan sakaya, in ba sakaya ba ce kashi, ko ba ka ake faɗa ba. Yadda ake koyan yadda ake yin tsarkin waɗannan, to bayan kun yi shi sai kun koyi wani tsarkin kuma daban. Akwai tsarki na al'ada wanda yakan samu mata yau da kullum. Duk wata in mace ta balaga akwai jinin da yake zo mata. Wannan jinin da yake zuwa, to wajibi ne mata wato su koyi yadda ake tsarkinsa, kuma su san yadda tsarkin yake, yadda za su iya yin sallar da za ta zama karɓaɓɓiya. Akwai darussa zan ɗan gutsura, malaman fiƙo su je su muku bayani. Mace idan jinin ɗaya hailarta ya ɗauke, za ta iya yin sallah raka'a 5 kafin rana ta fada. Sallah azhar da la'asar in dai a zaman gida take to ta wajaba kanta. In ta yi wanka ta gama za ta iya yin sallah azhar, za ta iya yin raka'a 5. To sallar azhar da la'asar sai ta yi su cikakku in mazauniyar gida ce. Idan mai tafiya ce za a iya yin sallah raka'a 3, sai ta yi sallar azhar, sai ta yi sallar la'asar bayan ta yi wanka. Ina fatan kun gane wannan. To wajibi mata su koyi wannan tsarkin. Wata matar sai ta gama jinin al'ada tun wajen ƙarfe 5, za a iya sallah raka'a 50 ma kafin rana ta fada, amma sai ta bari sai bayan magariba ta yi wanka, kuma magariba za ta sallata kawai. Wannan kuskure ne. Matar da take wannan ta bar salloli da gangan, ta bar azhar da gangan, ta bar la'asar da gangan. Malamai sun ce duk wanda ya bar sallah ta farilla guda ɗaya bai yi ba, inda za a ba shi dama ya shekara 10 yana maimaita sallah irin wannan guda ɗayan da ya bari, ladan wannan sallah ɗaya dai ba za a ba shi ba. Saboda haka a kiyaye, sai an yi karatu za a gane wannan. A kiyaye wannan, mata su kiyaye wannan tsarki. Kuma inda a ce jinin ya zo haka nan, wato jini ya zo wa mace, za a iya samun tana zaune a gida, za a iya samun sallah raka'a 5, to ta yi samu jini a lokacin azhar da la'asar, ba za ta biya ba. Amma idan wato jinin da ya tashi zo mata ba ta yi sallar azhar da la'asar ba, sai da rana ta fada sai ta duba ta ga jini ya zo, irin yadda mata suke sakacin nan, Wato ba za su duba ba, ko ba za su kula ba, ko ba za a yi sallah akan kari ba, sai daga ƙarshe wani lokacin sai rana ta fada, ta zo ta duba sai ta ga jini, alhalin kuma jinin ya zo bayan magariba ne. Ta bar sallah azhar da la'asar da gangan ta wuce. A gurin Malikiya sai ta biya kenan, a malikance sai ta biya waɗannan sallar ta azhar da la'asar. Amma a gurin wasu malaman kada ma ta biya, kada ma ta biya, kada ma ta biya. Dan me? Dan suna ganin kamar wani gefe ne na kafirci ta shiga. Dan duk wanda ya bar sallah, mace ko namiji, da gangan yana kallo lokacin ta ya wuce, wai ya zo ya rama. In ka je mazhaba ta Imam Ahmad Ibn Hanbal, yana ganin wanda dai ma yayi wannan yayi aikin baban giwa. Kana kallon sallar ta wuce kuma ka ce wai bari in zo ya rama, in ka rama ma ba ka da ladanta. Suna ganin kamar wani gefe ne na kafirci mutum ya shiga sannan ya dawo. A shahid, abin da nake so mata su kula da wannan. Haka nan idan mace jini ya ɗauke mata, ba ta yi sallar magariba da isha'i ba wajen ƙarfe 4, 4:30, 5 a yanzu, kafin alfijir ya fito, zuwa alfijir ya fito wajen 5 da minti 10. Mala da Aliyu, haka ne? Haka ne? Ku ne masu tamin kwamiti. Wajen 5 da minti 10 ko da kwata, kaga za a iya samun sallah biyar da raka'a huɗu ma, za a iya samun sallah biyar da raka'a biyar ma. To a nan sai ta biya, sai ta biya, tunda ta samu tsarki in ta yi wanka, sai ta biya magariba da isha'i. In dai za a iya samun sallah raka'a huɗu, sai ta biya magariba da isha'i. Idan ka sallah raka'a ɗaya ta rage za a samu, to sai ta biya isha'i. Kamar yadda a can da na yi bayani, wato idan ya rage rana ta fada ta yi wanka, za a samu sallah raka'a biyu tana zaune a gida, ko raka'a uku, to la'asar kawai za ta biya, amma azhar ta riga ta faɗi. Saboda haka koya mata wannan kuma a san wannan. Mace in ta yi sallah a gida ba ta zo masallaci ba, ba ta da laifi. Manzo Allah ce salatul mar'ati fi masjidi hayyiha khairun min salatiha fi masjidi hadha. Mace ta yi sallah wato a masallacin unguwarsu ya fi ta zo wannan masallacin na ta yi sallah. Bari tambayi mahalarta, sallah a masallacin manzon Allah ladanta nawa ne mahalarta? A ku faɗa da kyau in ji ba, in ji mana.
1000.
A ban ji ba.
1000.
A faɗa dai in ji, kunne na baya ji sosai. A ƙara, a faɗa dai, a dai a faɗa, wani bai sani ba, wani bai ji ba.
1000.
1000 sallar manzon Allah. Kuma 1000n nan fa ba wai kawai ladan 1000 za a baka ba, a'a, ladan jam'i ne wanda manzon Allah ce sallar mutum tare da liman ta ladanta ya fi ne shi kaɗai so 25. A wani hadisi ya ce so 27. To wannan 25 ɗin ko da bakwai ɗin za a linka masu 1000. To mace in ta yi sallah a masallacin unguwarsu, ko da a nan garin Mashi ne, ko da a Mani ne, ko da a Daura ne, ko da a nan ɗan Ɗagoro ne, ko da a cikin garin Katsina ne, ko da a Funtuwa ne, ko da a Malumfashi ne, kai ko da a Jos ne, kai ko da a Kaduna ne, ko da a Adamawa ne, ko da a Abuja ne, kai a ko'ina, ko da a Sokoto ne, in ta yi sallah a masallacin unguwarsu ladanta ya fi ta zo masallacin manzon Allah ta yi sallah lada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mata kun ji ladan, kuma ba wannan kadai ba, in dai sallar ki a masallacin unguwarku ya fi lada, to masallacin manzon Allah ladan jam'i 1000 za a baka. Kin yi sallah a masallacin unguwarku ya fi na manzon Allah, ladan nan 1000 kenan, sai Allah ya ga damar ya sanya da za a iya linka miki. Sai manzon Allah ce wa salatul mar'ati fi uqri dariha khairun min salatiha fi masjidi hayyiha. Mace ta yi sallah a kokuwar ɗakin ta kuma ya wuce zo masallacin unguwar nasu lada ta yi sallah. Saboda haka mata sai a kiyaye wannan, maza sai a kiyaye wannan. Kai kuma namiji ka zauna a gida ka ce za ka yi sallah in babu wani uzuri, malamai sun ce wannan sallah taka wato akwai gyara a ciki. Amma hadisin da ake kawo a ƙarƙashin wannan, la salata li jari masjidi illa fil masjidi, fa innahu hadithun da'ifun da'ifun jiddan, hadisi ne mai raunin gaske, ba aiki da shi, ba wannan hadisin muke so mu yi amfani da shi ba. Saboda haka a kula da wannan gefen. Amma dai a zo masallaci, dan akwai makahon da ya zo wajen manzo Allah, Yace ya Rasulullah, Madina ga kunamu ga mucizai, a ƙyale ni mana wato in dinga yin sallah a gida. Manzo Allah ce je ka dinga yin sallah a gida. Har ya juya zai tafi, sai manzo Allah ce dawo, in an kira sallah kana ji? Yace ina ji. Yace to ka ansa kiran Allah. Kam man yajlisu fi baiti, kam man yajlisu fi dukkani, kam man yajlisu fi maktabi, kam man yajlisu kadhalika fi bustani wala yati ila al-masjid. Mutum nawa yake zama a gidansa, mutum nawa yake zama a ofishinsa, mutum nawa yake zama a gonarsa, wani ma kiwo yake zuwa. Da yawan gaske ba sa zuwa masallaci. Ga an kira sallar sun ji, amma sai ce na yi tawa daga baya. Wannan sallar taka, manzon Allah ce ka ansa kiran Allah nan da ka ji. In neman kuɗi kake, sai Allah sanya albarka a kuɗin. In kiwo ne, sai Allah sa albarka a kiwon. In noma ne, sai Allah sa albarka a noma. In ofis ne, sai Allah sa albarka a ofis din. Amma mutanenmu da yawa, manoma suna gona ba sa zuwa ofis, makiyaya suna wajen kiwo ba sa zuwa sallah, masu 'yan kasuwa suna kasuwa ba sa zuwa jam'i, ko kuma ana ga masallaci can sai ya shimfiɗa a ƙofar rumfarsa, wai yana jin lasifika daga nan, ba zai iya taka ba, taku kafa mita 100 ya je ya sallah ba zai iya ba, daga ƙofar shagonsa yake sallah. Allah ya ce wa dabara da wayo, sai a gyara, sai a gyara, a kyautata, a dawo a yi riko da addinin Allah. Allah ya yi kira a cikin littafin sa, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول.
Yaya abin yake?
وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, istajibu lillahi, istajibu lillahi. As-sin huna wal hamza wa ta litalab, ku nemi ansa kiran Allah. Istajibu lillahi wa lirrasul, ku nemi ansa kiran Allah da manzansa. Idza da'akum lima yuhyikum, in ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Addinin Allah abin da zai raya ku ne, sunnar Manzon Allah abin da za ta raya ku ce, riko da alqur'ani abin da zai raya ku ne, bin shari'a abin da zai raya ku ne, haɗin kai abin da zai raya ku ne, aikin musulunci abin da zai raya ku ne, rugurguza kafirci da kafirai abin da zai raya ku ne. Allah ce istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu. Amma ku sani wannan abin da duk ake kira, wa'azin da duk ake yi, ku sani Allah ya ce anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah ya tantare tsakanin mutum da zuciyarsa, ya kange imanin, ko da yana so yayi ba zai iya ba dan bai roƙon Allah. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Ku sani zuwa ga Allah za a mai da ku ranar tashin kiyama, yayi wa kowa sakamako. Wane ne ke ansa wa Allah kiran da yayi masa? Wane ne ke ansa kiran manzon Allah? Wane ne ke ansa kiran shari'ar Allah? Inna ma yastajibu allazina yasma'un wal mauta.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Ya abin yake?
والموتى يبعثهم الله ثم إليه تحشرون.
A Allah ramma gyara mana. Wal mauta yab'athuhum.
والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Thumma ilayhi yurja'un. Allah ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un, waɗanda suke ansa wa Allah su ne waɗanda suke sauraro, sauraro irin na gaskiya, ba waɗanda suke sauraro ba na gaskiya ba, sauraro masu imani. Dan wasu sauraron sun fi ka ji amma ba za su yi imanin ba. In gani ne sun fi ka gani, dan idan kuru-kuru ga hangen nesa ya fi naka, amma ba za su yi imanin ba. Yasa Allah ce wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Ya al'amarin yake?
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون.
Allah.
Ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinn wal ins. Haqiqa mun halatta dan wutar jahannama da yawa daga cikin aljannu da mutane. Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata ba sa fahimta, bi ma'ana ba sa fahimtar gaskiya. In yadda za a fahimci lalata ne, in yadda za a fahimci mummunan aiki ne, in yadda za a fahimci luwaɗi ne, in yadda za a fahimci caca ne, in yadda za a fahimci sata ne, in yadda za a fahimci ha'inci ne, in yadda za a fahimci a haɗa kai za a karya musulunci da musulmi ne, suna ganewa, amma a fahimci gaskiya ba sa fahimta. Lahum qulubun la yafqahuna biha, da zukatan ba sa fahimta. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, kamar najas, amma Allah ce la yubsiruna, ba sa gani, ba ne ba sa yi ganda ya aiki ne ba. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, ba kunna fata fata. Allah ce ba sa ji, suna ji amma ji na gaskiya ne ba sa yi. Allah ce ulaika kal an'am, waɗannan dabbobi suke, hum adall, waɗannan sun ma fi dabbobi bata. Ulaika humul ghafilun, waɗannan su ne batattu na gaskiya. Allah ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah. Matattu Allah ta raya, bi ma'ana kafirai. Al mauta a nan mautal qulub, waɗanda zukatan suka mutu, mautal asma, waɗanda kunnuwan suka mutu, wa mauta kadhalika al'azan, waɗanda idanu suka mace, ba sa iya ganin gaskiya, ba sa sauraron gaskiya, ba sa tunanin gaskiya, ba sa aiki da gaskiya. Allah ce wal mauta yab'athuhumullah, wal mauta yab'athuhumullah. Allah ya ce zai tada su, waɗannan matattun kafirai waɗanda ba su imani ba, Allah zai tada su. Waɗanda ba sa ganin gaskiya su yi aiki da ita, Allah zai tada su ranar tashin kiyama, zai musu hukunci kamar yadda ya faɗa a wata aya, ya ce lahu da'watul haqq wallazina yad'una min
له دعوة الحق.
Na'am.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء.
Na'am.
إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ.
Na'am.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ce lahu da'watul haqq, kira na gaskiya na Allah ne. Mutanen Mashi, mutanen Katsina, mutanen Najeriya, mutanen Niger, mutanen Togo, mutanen Ghana, mutanen Kwatano, mutanen Burkina Faso, mutanen Benin, mutanen Ghana, mutanen Cameroon, mutanen Chadi, mutanen Sudan, mutanen Saudiya. Lokaci yayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ma wani lokaci fa nukan ɗan yi wani ƙoƙari, maimakon in tsayar sai in ji wa'azin ya kama.